Kana bayani akan cewa ita musabaƙan nan kullum za a yi darasi, sannan a cikin kowane darasi a ƙarshensa za a cire tambaya daga cikin darasin da aka yi. Idan mutum ya rubuta wannan tambaya, shin za a yi kota ne kai tsaye ko ya zai yi mata?
Tayyib, daga nan zan so yi tambaye. Kullum idan mutum ya ansa tambayan nan, ba zai turo mana ba, zai ajiye a hannunsa ne. Tambayoyin gaba ɗaya guda 20 ne. Kullum za a yi darasi a yi tambaya, kullum za a yi darasi a yi tambaya. Idan an yi darasi, a ƙarshen darasin sai a yi tambaya, har zuwa ranar 20 ga watan Ramadan. Ranar za a yi tambaya ta ƙarshe kenan. Mutum sai ansa wannan tambaya, sai an haɗa amsoshin gaba ɗaya, sai a aiko mana. Shekarar ta wuce waɗansu sun bi wannan salon na aiko da amsoshi kullum. Kullum aka yi sai ya turo guda ɗaya, kullum aka yi sai ya turo ɗaya. Wannan yana cikin dalilin da ya sa wasu ba su samu shiga ma a cikin gasan ba, saboda ba za ka iya bin message ɗin shi ɗaya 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 ba, ka shiga email ka je ka ɗauko su. Yana da mashaka. Wasu ta message ne ya turo maka misali, wani ta WhatsApp ne ya turo maka, wani ta Facebook ne ya turo maka. So hakan yana ba da wahala. An sha wahala sosai. Waɗansu an iya ɗauko haɗo amsoshin su, waɗansu ba iya ba. Sau haka mutane ya kamata su kula, ba kullum za ka dinga turo ba. Ka haɗa amsoshin guda 20 gaba ɗaya, sai ka turo mana a lokaci ɗaya. Ka rubuta sunanka, ka rubuta lamban wayanka.